Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Kaftin Ahmad Junaid. Kashi na 40 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Bayan sati ɗaya Jasmine na ɗaki zaune da yamma ta yi tagumi da ganin ta kasan tana cikin damuwa. Ga yunwar da take ji tana kuma tsoron fita. Tura ƙofar ɗakinta aka yi ta miƙe da sauri don a tunaninta Junaid ne. Duk da rarraban da ya shigo ɗakinta tun ranar da ya shigo ya ajiye mata abinci bayan ya mare ta. Hadiza ce ta shigo ɗakin ta ce, ke don ubanki ba za ki fito ki yi gyaran gidan ba? Kina ganin mai gida ba ta da lafiya sai dai ki wani kume a ɗaki. Ƙofa Jasmine ta nufa ta fita, Hadiza ta bi ta da rara. Gyare-gyare kawai take a falon, Humaina kuma na kwance tana shan kankana. Hantarar ta Hadiza ta dinga yi komai ta yi ta ce bai yi daidai ba. Humaina da hayaniyar ma ba san shi take ba ta ce, ke ɗauke kwanan nan ki bar min falo dalla. Katuwa da ke babu abin da kika iya sai dai a baki kici, mahaukaciya kawai. Ƙarasawa Jasmine ta da sauri ta durƙusa ta ɗauki ɗaya daga babban kwanon. Hadiza ta daka mata tsawa da ya firgita ta, ta saki kwanon ya tarwatse ta miƙe tsaye da sauri. Miƙewa Humaina ta yi ta ce, kan uba, kwanon na kika fasa? Ƙarasowa Hadiza ta yi ta sauke mata wani wawan mari har biyu kamar ai aiko ta, sannan ta tura ta ƙasa akan idon Junaid da falon tana cewa, wato har yanzu haukan bai barki ba kenan. Jaka mara asali. Still Humaina ta yi ganin Junaid, Hadiza ma na ganin shi ita ma ta kame a wajen. Ta kame a wajen. Gun Humaina ya nufa bai yi wata wata ba ya ɗauke ta da tagwayen mari. Ai tuna Hadiza ta fice daga falon tana tuntuɓe. Wani ƙara Humaina ta yi ta durƙushe a wajen tana riƙe da kuncinta. Ya kalli Jasmine da ke durƙushe a ƙasa ta riƙe kanta ya durƙusa ya ɗaga ta ya nufi sama da ita. Ba ƙaramin wahala ta bashi ba kafin ta cire hannayenta biyu daga riƙon da ta yi ma kanta. Kuka kawai take tana cewa kanta. Kasa buɗe idon ta yi ta riƙe hannunsa cikin kuka ta ce, ba zan iya buɗe idona ba kaftin, kaina na min ciwo sosai. Bai san lokacin da ya rungume ta ba idonsa ya kaɗa sosai. Sun kusa minti 15 kafin ya miƙe ya sa mata hijab ɗinta. Ganin ta ƙi buɗe ido ya fita zuwa asibiti da ita, sai kusan magariba suka dawo gida. Yana riƙe da hannunta suka shiga falon har lokacin. Bata yarda ta buɗe ido ba, babu yanda likita ba su yi da ita ba. Duk ta ɗaga ma Junaid hankali. Kwantar da ita ya kan kujera bayan ya bata malt ɗin da ta ƙarasa shanyewa, ya bata magunguna ta sha, zaunawa ya gefen ta ya riƙe kanshi, wayarsa da ke kan kujera ya fara ringin. Ya ɗago da ƙyar ya ɗauka yana kallon sikirin ɗin. Gabansa ya faɗi ganin kiran abbansa. Miƙewa ya ita ma ta miƙe zaune da sauri tana laluba shi ta ce, "Please captain, kar ka tafi." Komawa ya zauna cikin sanyin murya ya ce, to buɗe ido sai in tafi da ke. Muryar tana rawa ta ce, ba zan iya ba, ciwo yake min. Dafe kan shi ya can ya ɗago ya ɗaga kiran abban shi daga ɗaya side ɗin. Abba ya ce, ka taho gida. Ajiye wayar ya yi don dama yana tsammanin haka. Ya ɗago ta ya kama hannunta suka fita, yana gama fakin a ƙofar gidansu ya ce, yanzu zan fito kin ji Jasmine. Kai ta gyaɗa mishi idon ta rufe. Ya buɗe motar ya fita ya rufe. Ko ba a gaya masa ba ya san Humaina ta tafi gida. Fat ɗin Momi ya nufa ya tura ƙofar ya shiga. Abbansa na zaune falon sai Momi. Humaina kuma na zaune ƙasa kusa da Momi. Sanye da hijab har ƙasa ta sunkuyar da kai. Ƙarasawa ya cikin falon kansa a ƙasa ya durƙusa ya zauna kan rug ya gaida Abba. Kallonsa kawai Abba yake ya ɗago da ƙyar yana kallon Momi. Ya ga ita ma kallonsa take ya sunkuyar da kanshi. Abba ya ce Ahmad ba tare da ya ɗago ba ya ce na'am. Miƙewa Humaina ta yi da sauri ta hanyar toilet sai amai. Bin bayan ta Momi ta yi ta dafa ta tana kallon ta. Sannan ta dinga ta ɗago ta bayan ta gama. Da ƙyar ta ce zan kwanta Momi.
Kama hannunta Momi ta yi ta kai ta bedroom ɗinta ta kwanta, nan da nan ta fara bacci. Momi ta kusa minti 5 a tsaye tana kallon ta kafin ta juya ta fita. Zaunawa ta inda take, Abba ya ce, "Ba ta da lafiya ne?" Momi ta ce, "Eh, ta kwanta." Ya ce, "To ko a tafi asibiti?" Momi ta ce, "Bari ta tashi dai." Kallon da Junaid kansa ke ƙasa Abba ya ce, "Ka mare ta ko?" Shiru ya yi bai ce komai ba. Abba ya masa tsawa ya ce, "Ba magana nake ma ba." Gyaɗa kai ya ce, "Eh Abba." Ya ce, "Ya yi kyau. Tashi ka je ka je." Kasa tashi ya yi. Abba ya ce, "Ba za ka bar mun falo ba?" A hankali ya ce, "Abba, ka yi haƙuri don Allah." Miƙewa Abba ya ce, "Kai mahaukacin ina ne? Ka fita na ce ma." Miƙewa ya da ƙyar ya fita daga falon ya nufi gate ya buɗe mota. Jasmine da ke zaune yadda ya bar ta lokacin idon ta rufe ta ce, "Kaftin." Ba tare da ya kalle ta ba, bai kuma ce komai ba, ya tada motar. Kiransa ta kuma yi, bai tanka bai ja mota. Lalubasa ta shiga yi, ya kama hannunta yana direbin da hannu ɗaya ya ce, "Buɗe idonki." Ta girgiza kai ta ce, "Ciwo yake min." Bai kuma cewa komai ba suka isa gida. Kallon bakin motar da ke fake daga gefen flowers ɗin da ya zagaye gidan ya dinga yi. Mai gadi na buɗe masa gate ya sauke glass ya ce, "Waye ya fakin can?" Mai gadi ya kalli motar ya ce, cewa wani yake jira a can gidan, yallaɓai. Junaid bai kuma cewa komai ba, ya sake kallon motar sannan ya ja motarsa ya shiga compound. Yana gama fakin ya juya yana kallon ta ya ce, "Jasmine, buɗe idonki, idan ba haka ba zan yi tafiya ta in barki." Da sauri ta kama hannun shi kamar za ta yi kuka ta ce, "Yana min ciwo kaftin, kar ka tafi ka bar ni, ka kira uncle ka ce ya kawo min magani." Wani kallo yake mata kamar tana ganin shi, can ya janye hannunsa. Zai sauka ta riƙo shi da sauri ta ce, "No please." Haɗe rai ya ce, "To ba sai na fita ba sai zan fito da ke." A hankali ta sake shi ya fita ya zagaya buɗe side ɗin da take ya kama hannunta ta sako ya rufe motar suka nufi gidan. Falo ya zaunar da ita ya koma wani kujera ya zauna. Ya ɗau remote ya kunna TV. A hankali ta ce, "Kaftin." Ya kalle ta bai ce komai ba. Kuma kiransa ta ya ce, "Eh, menene?" Ta ce, "Kar ka tafi ka bar ni." Ɗauke kai ya yi bai tanka ta bai mai da duban gun TV. Can ya miƙe ya shiga toilet ɗin da ke falon ya ɗauro alwala ya fito. Nan falon ya yi har an yi isha a masallaci. Yana idarwa ya koma ya zauna ya ci gaba da kallon shi. Kiransa ta ya juya ya kalle ta ya ce, "Me?" A hankali ta ce, "Ina son je toilet." Kallonta kawai yake har sai da ta kuma kiransa ya ce, "To ki buɗe idonki ki je mana." Girgiza masa kai ta yi ta ce, "Ba zan iya ba." Bai kuma cewa komai ba, ita ma ta shiru. Har bayan kusan minti 10 tausayin ta ya ji ya miƙe da ƙyar ya ƙarasa kusa da ita ya ce, "Tashi." Miƙewa ta ya kama hannunta ya nufi toilet da ita sannan a bakin ƙofar ya bar ta ya ce, "Shiga." Daga haka ya juya ya dawo falo. Ba ɗau lokaci ba ta fito tana kiransa ya ce, "Menene?" Tana lalube ta shigo falon ta zauna sun fi awa ɗaya da ya ɗaya zaune. Ta yi lamo jikin kujera kamar mai bacci. Ya ce, "Me za ki ci?" Da sauri ta buɗe ido alamar baccin ya fara ɗaukar ta. Ya miƙe yana kallon ta ya ƙaraso kusa da ita ya durƙusa yana kallon idanuwanta da su ja sosai ya ce, "Ya yi kyau kin buɗe idonki. Ya daina ciwo yanzu?" Shiru ta yi sai kuma ta ce, "Yana min." Ya ce, "Me za ki ci?" Bata ce komai ba ta yi ƙasa da kanta. Ya ce, "Za ki sha tea?" Ta kalle shi ta ce, "Kawai tea nake buƙata." Miƙewa ya nufi kicin ba ɗau lokaci ba ya dawo riƙe da kwaf ɗin tea ya miƙa mata ta karɓa ta ce, "Thank you." Komawa ya zauna tana gama shan tea ɗin ya sa ta je ta yi alwala ta yi sallah. Ƙarfe 10 saura ganin ta fara bacci ya ce, "Ki je kina jin bacci." Miƙewa ta yi ta nufi stairs ya bi ta da kallo. Washe gari da asuba ya ƙwanƙwasa mata ƙofa. Cire bargon jikinta ta yi ta zauna tana murza ido. Can sai ta sauka daga kan gadon. Ta nufi ƙofar ta buɗe. Kallonta yake daga sama har ƙasa, 'yan rigar bacci ne jikinta ta ce. Kaftin ya sauke idonsa ya ce, "Lokacin sallah." Har ya juya zai tafi ya kuma juyowa ya ce, Kina gama sallah ki shirya ki tafi Islamiyya. Ta gyaɗa masa kai ya juya ya bar bakin ƙofar. Yana zaune falo shirye cikin uniform riƙe da kwaf ɗin kofi. Jasmine ta sako. Kallon agogo ya yi ya ga ƙarfe 7 saura minti 10 ya ce, tafi ki dafa indomi. Ta ce to. Ta nufi kicin. Binta ya da kallo ya ce zo nan. Ta juyo ta dawo inda take inda yake ta tsuguna ta ce na'am. Ya ce baki iya gaisuwa ba, kallonsa kawai take. Wanda hakan ya sa shi sauke kai a hankali ta ce good morning captain. Ajiye kwaf ɗin hannunsa ya yi ba tare da ya kalle ta ba ya miƙe ya ce morning. Tashi ta ita ma tana kallon farin uniform ɗin jikinsa. Ta ce baka gyara boturan ba captain. Ƙoƙarin barin wajen yake ta shiga gaban shi ta ce bari na taimaka maka. Da sauri ya koma baya ya ɗera ya ce no, bari zan yi da kaina. Daga haka ya nufi stairs ta bi shi da kallo. Alamin ne zaune a study room ɗin shi, earpiece maƙale a kunnen shi. Yana duba wani littafi aka turo ƙofar ɗakin. Haɗe da sallama ya ɗaga kai ya mata kallo ɗaya mai da dubansa kan littafin. Gabansa ƙarasowa ta ta ce kana da baƙo. Ya ce waye? Ta ce yana falo. Rufe littafin gabansa ya ce to. Ta juya ta fita. Ya miƙe ya fita zuwa bedroom ɗinsa, jallabiya ya ɗaura kan ƙananan kayan jikin shi. Ya sako falo Ali ne zaune. Alamin ya ce ashe ka san gidana dakta. Ali ya kalle shi ya ce no, da map na zo. Alamin ya murmushi ya ce da alama. Ƙarasowa ya zauna ya ce to ya aka yi dakta, dan na san ba haka nan ka zo ba. Ali ya ce abin sirri ne, mu fita. Alamin ya ce to mu nawa ne a falon? Miƙewa Ali ya yi nufi ƙofa, Alamin ya yi murmushi ya bi bayan shi. Bayan kwana 3 Maina na zaune ƙasa a falo ta ɗaura kai da kujera, duk ta rame ba kaɗan ba don ba ƙaramin wahala take sha ba. Momi ce zaune daga gefenta da sistanta Anti Nafi, sai Abba da ke falon shi ma. Anti Nafisa ta ce wai ba za ki yi magana ba Umaina, me haka kike yi? Ta fashe da kuka ta ce ni ba abin da ya haɗa mu momi, ni ban masa komai ba. Shiru duk suka yi suna kallonta. Hawaye ne ya shiga sako mata. Momi ta jinkinar da kanta jikin kujera a sanyaye. Tana tunanin anya Ahmad ɗinta ne kuwa, Ahmad ɗin da ta yarda da tarbiyyar da ta yi mishi, Ahmad da ta raina da hannunta, Ahmad da ko kaɗan bai san ɓacin ranta. Wai yau har kwana 5 bai sake waiwayo gidan ba. Girgiza kai ta yi ta lumshe ido. Miƙewa Humaina ta yi da sauri, Anti Nafisa ta bi bayanta. Bedroom ta kai bayan ta gama aman ta kwantar da ita, sannan ta zauna a gefenta ta ce, Humaina idan ma ba za ki iya gaya wa su momi abin da ya haɗa ko da Ahmad ba, ni ki gaya min. Ki ɗauke ni a matsayin mahaifiyarki kin ji? Girgiza kai ta yi ta ce ba abin da ya haɗa mu anti. Sai kuma ta fashe da kuka. Anti Nafisa ta shiru tana kallonta cike da tausayinta. Junaid na zaune a falo da daddare yana kallon wani program. Duk ya rasa dalilin da ya sa ba shi da kwanciyar hankali da gajiya. Haka kawai sai ya ji gabansa yana faɗuwa. Gashi yana son zuwa gida amma ya kasa, ko kaɗan bai son zamansa da Jasmine su biyu. Har aka kira magariba yana zaune a falon can ya miƙe ya je ya alwala ya wuce masallaci. Yana dawowa sama ya nufi ya tafi ya same ta zaune kan darduma. Daga bakin ƙofar ya tsaya ya ce me za ki ci? Ta ɗan buɗe ido ta ce dankali nake so da ketchup. Taɓe baki yayi ya juya ya fita ya ɗau makullin motar shi. 12 saura na dare yana kwance idonsa biyu sai dai ya kashe wutar ɗakin yana son yin bacci amma ya kasa. Murɗe ƙofar ɗakin aka yi Jasmine ta shigo da sallama ya miƙe zaune ya kunna bedside lamp ya ce menene? Ƙarasowa take son yi ya ce tsaya, me kike so? Tsayawa ta ta ce cikina ke min ciwo. Ya ce je ki bacci, gobe zan baki magani, ki daina takura min.
A hankali ta ce okay, ta juya ta fita. Ya sauke ajiyar zuciya ya koma ya kwanta. Har ɗaya dai ya bai yi bacci ba, yana son duba ta amma ya ƙi kuwa. Da ƙarshe miƙe ya ɗauro awwala ya shimfiɗa darduma. Yana zaune cikin mota idonsa a kanta ko ƙiftawa bai yi. Har ta ƙaraso gun motar sanye take da hijab ɗinta. Har ƙasa ta buɗe front seat ta shiga, tana kallon shi ta ce na gama. Bai ce komai bai ja mota suka bar gidan. Sai da suka ɗau hanya sannan ya ce cikin ya daina ciwo ne? Girgiza masa kai ta yi ta ce yana yi har yanzu. Bai kuma cewa komai ba har suka iso wani gida. Bayan tafiyar kusan minti 20 kallon ta yayi ita ma haka. Ya ɗauke kansa ya buɗe mota zai fita, ta ce ina ne nan kaftin? Jiyowa ya ce ki jira ni, ba daɗewa zan yi ba. To kawai ta ce. Ya fita ya kulle motar ya shiga gidan. Tsakar gida ne babba mai ɗauke da sashi daban-daban. Zaune a tsakar gidan wata 'yar dattijuwa ce da yara mata biyu da ba za su wuce 18 ba. Tana ganin sa ta ce ikon Allah, Ahmad ne a gidan namu yau. Tana magana ne tana ƙoƙarin buɗe masa wani tabarma ya zauna. Ɗan murmushi ya zauna kan tabarma ya ce ni ne Hajiya, ina yini? Da fara'a ta ce lafiya lau Ahmad, ya gida ya sa Amina? Ya ce duka lafiya lau. Gaishe shi ‘yan matan suka yi, ya amsa haɗe da tambayar su ya makaranta. Hajiya ta ce to ina amaryar taka? Ai ya kamata ka kawo min ita mu gaisa ko Ahmad? Ya shafa kai ya ce zan kawo ta Hajiya. Hajiya ta ce to muna zuba ido. Ya ce baba na ciki kuwa? Baba na ciki? Ta ce eh. Bai jima da shigowa ba ma tashi ka je. Miƙewa ya nufi babban falon gidan da sallama ya shiga ya same shi. Zaune kan babbar darduma a kishingiɗe, dattijon na ganin shi ya ce ikon Allah Ahmad. Karasowa Junaid ya yi kansa a ƙasa ya zauna haɗe da yi mashi sallama ya gaishe shi da fara'a. Dattijon ya amsa masa yana tambayarsa gida da abban shi. Junaid ya ce duk suna lafiya baba. Dattijon ya ce to ya aka yi, ko Muhammad ne ya aiko ka? Girgiza kai yayi ya ce shawara na zo nema gunka baba. Gyara zama dattijon yayi ya ce to bismillah ina jin ka Ahmad. Shiru Junaid ya na ɗan lokaci kafin ya fara bashi labarin Jasmine tun daga lokacin da ya ganta har zuwa yanzu. Kallonsa kawai dattijon ke yi, can ya yi murmushi ya ce Ahmad kenan. To amma me ka ɓoye ma iyayenka wannan aikin ladan da ka yi? Abin su yi alfahari da kai ne wannan. Girgiza kai yayi ya ce a'a ba lallai su fahimce ni ba. Shiru dattijon ya sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce ikon Allah, to ina yarinyar? Junaid ya ce gidana take. Tare da matarka? Ya tambaye shi yana kallon shi. Shiru ya kafin ya ce eh. Dattijon ya ce amma da amincewar matar taka kuwa? Shiru Ahmad ya yi, can kuma ya ce a'a. Dattijon ya ce to maido ta nan Sa'adatu ta riƙe ta har Allah ya bata lafiya. Ya bayyana danginta. Kallonsa Junaid ya yi da sauri can ya sunkuyar da kai. Dattijon ya ce hakan ya yi maka? Gyaɗa masa kai kawai ya ce na gode baba. Ya ciro kuɗi a aljihunsa ya ajiye masa. Dattijon ya ce a'a je ka da abinka Ahmad. Duk lokacin da ka taso ta Kano daga inda kake ka gaida ni to zan karɓa. Murmushi Junaid ya ce ka yi haƙuri baba, abubuwa ne suka yi yawa. Dattijon ya ce Allah kuwa. Duk yadda Junaid ya so tsohon ya amshi alkhairin kin karɓa, haka ya masa sallama ya fita. Bayan ya kuma jaddada masa ya kawo Jasmine kar ya shiga haƙƙin matar shi. Jinsa kawai Junaid ya fice daga falon yaran gidan bai ma ya bai ma kuɗin hannunsa ya yi ma babar sallama ya fita. Malam Tukur malamin mahaifinsa ne tun fil azal, kusan gunsa Junaid ya sauke littattafan addini da dama, hakan ya sa yake girmama tsohon. Bacci ya tadda da Jasmine ke yi a motar bai tashe ta ba, ya tada mota ya bar layin. Bayan ya kwantar mata da kujerar, yana zaune shi ɗaya a falo ya jinginar da kansa jikin kujera, gaba ɗaya hankalinsa ya yi gummominsa a lokacin. Dama akwai lokacin da zai zo ya daɗe haka bai je inda take ba, ba tare da wani dalili ba. Limshe ido ya yi duk ya rasa abin da ke damun shi yanzu. Gashi ko kaɗan shawarar da Malam Tukur ya bashi bai mishi ba.
Muryar Jasmine ya ji ta ce, "Kaftin." Ya buɗe ido da sauri yana kallonta, ta ce, "Anti ba za ta dawo ba?" Haɗe rai ya ce, "Tafi ki bani waje." To uwa, ana mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.